Allah, masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ɓangare na sharhin jaridu, inda muke kawo muku jaridu ɗaya bayan ɗaya da kuma irin labaran da suka ɗauko. Sunana Yahaya Hassan Iyata, tare da abokin aiki
Kunanzan Joseph. Barkamu dai masu kallo.
Wanda da shi ne kuma za mu duba waɗannan jaridu da suka yi fice a wannan safiya. Ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye zan je ga jaridar ta Daily Trust, wadda ta yi labarai daban-daban a cikin shafinta. Labarin da zo na farko a shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewa masu kiran waya da masu sayan data wato sun koka bayan da kamfanin sadarwa na zamani suka buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba su dama su ƙara kuɗin kiran waya da na data. Masu kiran waya a Najeriya da masu sayan data sun koka kuma suka ce ba su yadda ba bayan da kamfanonin sadarwa na Najeriya suka buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba su dama su ƙara kuɗaɗen kiran waya da kuɗin data. Labarin da ya zo na biyu a wannan shafin jarida ta Daily Trust a shafi na 8 na cewa Shugaba Tinubu ya naɗa manyan daraktoci a hukumar kula da tashashen jiragen ruwa na Najeriya da hukumar kula da tekunan Najeriya, wato NPA kenan, da kuma NIMASA. Shugaba Tinubu ya naɗa manyan daraktoci a hukumomi guda biyu, wato hukumar kula da tasoshin jiragen ruwan Najeriya da kuma hukumar kula da tekunan Najeriya. Sai labarin da ya zo na uku a shafin jaridar ta Daily Trust a shafi na 6 na cewa bututun yaɗa labarai na Trust Radio da ya ɓace, har yanzu hukumar kula da hukumar Civil Defense ta ƙasa ta gaza wato biyan wannan kamfani na Trust Radio naira miliyan 6,500,000 da suka yi sanadin sarauta musu da bututun yaɗa labarai. Bututun yaɗa labarai na gidan rediyo na Trust Radio da ya ɓace, sun bayyana cewa har yanzu hukumar tsaro ta Civil Defense ta gaza biyan su kuɗaɗen su naira miliyan 6,500,000, wanda wani jami'i na wannan wato hukuma ta Civil Defense ya sanadin ɓacewa wannan bututu na yaɗa labarai. Sai kuma babban labarin da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewar bayan wata guda wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shiri na musamman da zai rage farashin kuɗin gas na girki, har yanzu magidanta da masu gudanar da ƙanana da matsakaitan sana'o'i sun koka, inda suka bayyana cewa farashin gas ɗin har yanzu haka ya kai 1,100 akan kowane kilo ɗaya. Bayan wata guda da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa kwamiti da zai rage farashin wato gas na girki, hamma da ba da umarni cewa a cire wato haraji na VAT ga shi wannan ɓangare na gas na girki, amma har yanzu dai magidanta da masu gudanar da ƙananan sana'o'i sun koka cewa yanzu haka keji guda na gasin ya kai naira 1,100. Labarin da ke ƙarin haske game da wannan babban labarin na cewa iyalai da masu gudanar da kasuwanci suna ta kokawa kan yadda abubuwan suka yi tashin gauran zabi. Iyalai da masu gudanar da kasuwanci na kokawa kan yadda wato farashi na gas ɗin girki ya yi tashin goron zabi. Labari na biyu da ke karin haske game da wannan babban labari na shafin jaridar ta na cewa ya kamata manyan kamfanoni da ke samar da gas ɗin su mai da hankali wajen wadata Najeriya da shi, ba fita da gas ɗin ba zuwa ƙasashen ƙetare. Ya kamata manyan kamfanoni da ke samar da wannan gas na girki a Najeriya su mai da hankali wajen wadata kowane lungu da saƙo na Najeriya nan da shi wannan sinadari na gas ɗin girki, ba su mai da hankali wajen fita da shi ƙasashen waje ba don cin ƙazamar riba. Sai labarin na uku kuma da ke ƙarin haske game da wannan babban labarin na bayyana cewar dole ne sai an wadatar da ƙasar nan da ɗanyen mai baki ɗaya, wanda shi zai taimaka wajen samar da wadataccen gas ɗin a ƙasa baki ɗaya. Dole ne sai gwamnati ta yi tsayuwar daka ta samar da ɗanyen mai baki ɗaya ga Najeriya, ma dama ana so a samu ci gaba kuma a samu wadata ta shi wannan gas na girki, kuma ya yi sauƙi da rahusa ga iyalai da magidanta su samu su tsaya a dafa lami lahiya. Sai labarin da ya biyo bayan babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily na bayyana cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rawa ta EFCC ta ƙara faɗaɗa binciken da take yi game da zargin ba da dala a lokacin tsohon gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Emefiele, inda yanzu haka ake bincikar kamfanin Dangote da kasan dala nawa ne ya samu tun daga shekarar 2014 har zuwa shekarar 2023, lokacin da Emefiele ya jagoranci wannan banki. Hukumar tsaro ta EFCC ta kaddamar da bincike kan yadda ake ta ba da allocation allocation na dala, wanda a kwanakin baya dan majalisa daga jihar Jigawa, Honorable Gudaji Kazaure, ya yi zargin cewa shi gwamnan babban bankin yana ba da wannan allocation allocation na dala. To yanzu haka dai hukumar ta kaddamar da bincike, inda kuma binciken ya kai har Kamfanin Dangote ana bincikar shi. Sai labarin da ya zo bayan wannan labarin na binciken da EFCC ke cewa na bayyana cewar rashin lafiya ita ta sa na gaza amsa gayyatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi mani, in ji Sadiya Umar Faruk, tsohuwar ministar bayar da agaji ta Najeriya. Rashin lafiyar da nake fama da ita ita ce ta sa na gaza amsa gayyatar da hukumar tsaro, hukumar EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi mani, kamar yadda tsohuwar ministar wato bayar da agajin gaggawa Sadiya Umar Faruk ta bayyana. Sai labarin da ya bi wani labarin na cewa wani wa ya yi wa kanwarsa ciki a jihar Kano, sannan kuma ya ɗauke ta wajen zubar da cikin kuma ya kashe ta. Wani wa ya yi ma kanwarsa ciki a jihar Kano, bayan kuma ya ɗauke ta a yi mata allurar zubar da ciki. Bayan an yi mata wannan allura ta zubar da ciki kuma ta yi sanadiyar ajalinta. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta Daily ke cewa hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka ta sa zunzurutun kuɗi naira dala miliyan 7 ga dukkanin ƙasar da ta lashe gasar da za a yi. Hukumar wato kula da ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, wato CAF kenan, ta sanya ta ƙara kuɗin inda ta maida su dala miliyan 7 ga dukkanin ƙasar da ta lashe wannan, wato ta lashe gasar da aka yi ta shekarar 2023. To waɗannan baki ɗaya su ne kafatanin labaran da suka zo a shafin jaridar ta Daily Trust. Yanzu kuwa Yusuf Konanzan Joseph, ka dibo mu jaridar da ke hannunka.
Ina da Leadership Hausa. Sannan labarin da yake a nan Leadership Hausa, labari na farko za mu iya samunta a shafi na 6. Wato labarin shi ne yadda aka sace diyata 'yar shekara 5 daga aikenta shago. Wato Malam Muktar ya bayyana mana yadda aka sace diyarsa 'yar shekara 5 daga aikenta shago. Sannan a shafi na 4.
Wace jarida ce kake karanta?
Jaridar Leadership Hausa.
A okay, Leadership Hausa.
Leadership Hausa. Sannan a shafi na 4, binciken digirin cuwa-cuwa na ƙasashen waje ya tayar da kura. Wato binciken digirin cuwa-cuwa na ƙasashen waje ya tayar da kura. Wannan labarin za mu iya samunta a shafi na 4. Sannan babban labarin da ke wannan jaridar Leadership Hausa shine kasafin 2024 na tarayya da jihohi naira tiriliyan 44.9 a faifai. Wato kasafin 2024 na tarayya da jihohi naira tiriliyan 44.9 a faifai. Sannan labarin da yake ƙara haske a kasan wannan shine za a kashe wa kowanne ɗan Najeriya naira 538 kullum. Wato za a kashe wa kowanne ɗan Najeriya naira 538 kullum. Sannan farfesa ya ce kasafin ba abin dogaro ba ne wajen samun sauƙi, sai dai wato akwai magana a kasa.
Akwai sauran wani batu kenan.
Sosai kam. Farfesa ya ce kasafin ba abin dogaro ba ne wajen samun sauƙi, sai dai. Sannan kuma 'yan majalisar tarayya za su sha roman dimokuraɗiyya da naira biliyan 127,769. Wato 'yan majalisar tarayya za su sha romon dimokuraɗiyya da naira biliyan 127.
Wato su kaɗai aka ware ma wannan?
Eh, su kaɗai aka ware masu. Sannan kuma kowane ɗan Najeriya za a bashi 538 kullum.
A kowace rana.
A kowace
To ina ganin kai tsaye bari mu je ga jaridar nan ta Punch, wadda ta ɗauko labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko a shafin jaridar da ke shafi na 7 a shafin jaridar ta wato The Punch ya bayyana cewar mallakar takardar digiri ta boge, 'yan Najeriya 10,900 sun koka na kokawa a ƙasar Benin da Togo sakamakon yadda suka je neman wannan takardar digiri ta boge. 'Yan Najeriya 10,900 na kokawa a ƙasar Benin da Togo bayan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ta soke amfani da waɗannan digiri-digiri da ake samuwa cikin makonni 6 kacal. Har yanzu dai a jaridar ta Punch, labarin da ya zo na biyu kuma a shafi na 21 na shafin jaridar ta The Punch na bayyana cewa bankunan kasuwanci a Najeriya sun aro zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 19 daga babban bankin tarayyar Najeriya. Bankuna daga bankunan kasuwanci na Najeriya sun aro zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 9, naira tiriliyan 19 daga babban bankin tarayyar Najeriya. Sai labarin ya zo na uku a shafi na 21 na jaridar ta The Punch na bayyana cewar Kwastam, hukumar tsaro, hukumar wato kwastam ta tara zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 3 a wannan shekarar, yayin da kuma ta hasashen cewa za ta tara naira tiriliyan 5 a shekarar 2024. Hukumar kwastam, hukumar shiga da fice ta ƙasa, ta tara kuɗi naira tiriliyan 3 a shekarar 2023, yayin da kuma take hasashen cewa za ta tara makudan kuɗaɗe naira tiriliyan 5 a wannan shekara ta 2024. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan jarida ta The Punch na bayyana cewar zargin ba da allocation allocation na dala a lokacin shugabancin Emefiele na bai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kai samame a wato kamfanin Dangote domin binciken wasu bayanai. Zargin ba da allocation allocation na dala a lokacin mulkin shugabancin Emefiele, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kai samame a wato kamfanin Dangote domin neman wasu bayanai, inda kuma yanzu haka hukumar EFCC ke binciken wasu kamfanoni 51 game da yadda aka ba su wannan allocation allocation na dala, wato kaso kaso kenan da ake zargin tsohon gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Emefiele ya ba da. Sai labarin da ke karin haske game da wannan babban labarin na cewa yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta umarci wasu kamfanoni guda 54 da su ba da bayanan yadda aka ba su wannan allocation na dala tun daga shekarar 2014 har zuwa shekarar 2023. Yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta buƙaci wato kamfanoni guda 52 da su ba ta bayanai yadda suka anshi wannan allocation allocation na dala tun daga shekarar 2014 har zuwa shekarar 2023, lokacin da shi Emefiele ya jagoranci wannan babban bankin tarayyar Najeriya bayan ya ansa daga tsohon wato gwamnan, wato Sanusi Lamido Sanusi kenan. Sai babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Punch, hoto na yadda wasu 'yan kasuwa ke zanga-zanga a jihar Lagos, inda suka buƙaci a ba su dama su ci gaba da gudanar da kasuwancinsu a wata kasuwa da gwamnati ta rihe. Babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Punch, hoto na yadda wasu 'yan kasuwa a jihar Lagos ke zanga-zanga da a ba su damar ci gaba da kasuwancinsu a wata kasuwa da aka rihe. Sai labarin da ya bayan wannan labarin na bayyana cewar wato zuba hannayen jari a ɓangaren samar da ababe a Najeriya ya ragu da kaso 54 cikin 100, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana. Zuba hannayen jari a ɓangaren harkokin kasuwanci ga kamfanoni da ke kere-kere a Najeriya ya ragu da kaso 54 cikin 100, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta bayyana. Sai labarin da ya bi bayan labari a shafi na 7 da ke ɗauke akan shafin jaridar ta The Punch na bayyana cewar harin da aka kai a jihar Filato, yadda wato waɗanda ke sansanin gudun hijira ke fama da baƙar yunwa. Harin da aka kai a jihar Filato, yadda waɗanda suka tsira da rayukansu ke fama da yunwa a sansanin 'yan gudun hijira a jihar ta Filato. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta The Punch, kuma a shafi na 20 na jaridar, na bayyana cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da kuɗi naira biliyan 10, naira biliyan 108 domin gyara hanyoyin Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ware zunzurutun kuɗi naira biliyan 108 domin gyara hanyoyin Najeriya. To kwanan zance sau kusan waɗannan su ne baki ɗaya ka fatan labaran da suka zo akan shafin jaridar ta The Punch. Yanzu kuwa ka duba mu ga wata jarida da ke hannunka.
Wato jaridar Aminiya ce a nan wajen.
Jaridar Aminiya Hausa.
Eh, Aminiya. Wato babbar labarin da wannan jarida ta wallafa a nan yau 5 ga watan Janairu shine yadda tsauraran sharuɗan hukumar NAFDAC ke durkusar da ƙananan masana'antu. Wato yadda tsauraran sharuɗan hukumar NAFDAC ke durkusar da ƙananan masana'antu. Wannan labarin za mu iya samunta a shafi na 2. Sannan labarin da yake kara haske shine gwajin tantancewa kan kai wata 6. Wato gwajin tantancewa kan kai wata 6. Sannan kuma an sa ma'aikata na tsuga mana tara. Ma'aikata na tsuga mana tara. Sannan idan muka duba shafi na 3, za mu ga muhimman abubuwan da Tinubu ya alkawarta a bana. Wato muhimman abubuwan da Tinubu ya alkawarta a bana.
Wato wanda ya alkawarta.
Eh, wanda ya alkawarta a bana. Sannan kuma labarin da yake kara ma wannan labarin haske shine mu gani a kasa, in ji talakawan kasan kenan. Sun ce mu
gani a kasa ba labari ba.
Ba labari bane muke so mu ji. Mu dai mu ga alkawarin da ka yi. Sannan kuma a shafi na 4 za mu ga karkatar da tallafin noman alkama ya jawo rudani a Bauchi.
Karkatar da noma.
Karkatar da tallafin noman alkama ya jawo rudani a Bauchi. Wannan labarin za mu iya samun ta a shafi na 4. Sannan in muka duba shafi na 7, za mu ga mata da miji sun je kotu kan kuɗin da dansu ya tsinta.
To.
Wato mata da miji sun je kotu kan kuɗin da dansu ya tsinta. Wannan kuɗin fa tsintuwa fa aka yi fa. Sannan labari na ƙarshe a wannan jaridar Aminiya za mu iya samunta a shafi na 21, wato Isra'ila ta fara janye sojojinta daga Gaza. Isra'ila ta fara janye sojojinta daga Gaza.
Daga Gaza.
To, Malam Iyatawa.
To, kusan labarin da suka zo baki ɗaya kenan a shafin jaridar ta Aminiya. To, yanzu kuwa kai tsaye zan je ga jaridar ta The Nation, wadda ita ma ta yi labarai daban-daban. Labarin da zan ɗauka a cikin shafin jaridar ta The Nation na bayyana cewar hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya ta soke wasu jami'o'i guda 58 daga bada takardar shaidar digiri. Hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya ta soke lasisin digiri na wasu jami'o'i guda 58 a Najeriya. Hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya ta soke, wato ta soke bada digiri, lasisin digiri da wasu jami'o'i guda 58. Sai labarin da ya bayar, labarin na cewa Shugaba Tinubu ya naɗa wasu manyan daraktoci a hukumar kula da tekunan Najeriya da hukumar kula da jiragen ruwa ta Najeriya, wato hukumar NPA da hukumar NIMASA. Sai labarin da ya bi wani labarin na cewa dan majalisar, kakakin majalisa Ehe na jihar Rivers ya janye kararrakin da ya kai 'yan majalisar dokokin jihar Rivers. Kakakin majalisa da ke ɓangaren shi gwamna Fubara ya janye karar da ya kai ta sauran 'yan majalisun dokoki na jihar Rivers. Sai labarin da ya bani labarin na cewa ku tabbatar da nasarata kamar yadda gwamnan jihar Filato ya buƙaci kotun koli ta yi masa adalci. Ku tabbatar da nasarata a matsayina na wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Filato kamar da shi gwamnan jihar ya buƙaci kotun koli da ta yi. Sai labarin da ke ƙarin haske game da labarin na cewa hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi ba ta yi mana adalci ba, in ji shi gwamnan jihar ta Filato. Hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi ba ta yi mana adalci ba, in ji shi gwamnan jihar Filato. Sai labarin da ya yi ƙarin haske game da wannan labarin na bayyana cewar kotun kolin Najeriya za ta saurari ƙaran ne a ranar Talata mai zuwa. Kotun, wato a wannan a ranar Talata kenan mai zuwa, kotun kolin Najeriya za ta saurari ƙararrakin na ƙararrakin zaɓen jihar Filato a wannan Talatar, a Talata mai zuwa. Sai labarin da ya bani labarin na cewa babban bankin tarayyar Najeriya ya fara bincikar yadda aka ba da kuɗaɗen, wato kuɗaɗen kasuwanci bayan annobar corona. Babban bankin tarayyar Najeriya ya fara bincikar yadda aka ba da kuɗaɗen kasuwanci na rance bayan annobar corona da ta karya tattalin arziki. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Nation na bayyana cewar an baiwa tsohuwar ministar bayar da agajin gaggawa awanni 74 da ta bayyana a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC dangane da karkatar da naira biliyan 37. An baiwa tsohuwar ministar agajin gaggawa ta Najeriya awanni 74 da ta bayyana a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC dangane da karkatar da makudan kuɗi naira biliyan 37. Sai labarin da ke ƙarin haske gaba da labarin na cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta yi watsi da buƙatar ita tsohuwar minista Sadiya Umar Farouq da ta buƙaci a bata sati 3 domin ta kula da lafiyarta. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta yi watsi da buƙatar tsohuwar ministar ta, wato Sadiya Umar Farouq, da ta buƙaci a bata tsawon wato makonni 3 don ta kula da lafiyarta bayan da aka aike mata sammaci da ta bayyana a gaban wato wannan hukuma, amma kuma ta aiki da lauyan ta cewa ba za ta iya zuwa ba sakamakon rashin lafiya da take fama da ita. To, iyakacin labaran da za mu ɗauka kenan a cikin filin na sharhin jaridu. Yanzu kuwa kafin shirya ci gaba, ku dakace mu domin mu shigo da bakonmu don yin bayani dalla-dalla akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Yanzu kuwa kafin shirin ya ci gaba, a dakace mu.
Kai Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV.
Madalla, barkamu da dawowa.
Da fatan kuma za a gafarce mu sakamakon wata tangarɗa da muka fuskanta, amma yanzu komai ya dawo daidai. Kai tsaye kuma muna tare da Ilyasu Bulama, wanda shine shugaban ƙungiyar masu fataucin dabbobi, kasuwancin su hamma da safararsu zuwa ƙasashen ƙetare, da kuma wato Hajiya Maimuna Yahaya, wadda ita ma kuma 'yar jarida ce kuma Bafulatana wanda ta san komai a wannan ɓangaren da za mu kasance da su a cikin filin. Ilyasu Bulama, muna maka barka da zuwa.
Yawa sannu.
To Hajiya dawa mun kasance da ita a ɓangaren mu na farko. Kai tsaye za mu je gare ka, Ilyasu Bulama.
Na.
Kana shugabancin wannan ƙungiya ta fataucin dabbobi da kasuwancin su har ma da fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare. Wani ƙalubale ne kake ganin masu kasuwancin shanu na fuskanta da masu sauran dabbobi yanzu haka a Najeriya?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Wato babbar matsala da muke fama da ita a harkar fatauci da kiwon shanu a Najeriya shine rashin isasshen tanadin kayan abinci da ake da shi a ƙasar nan.
Kiwo. Abincin dabbobin.
Abincin da za a ciyar da dabbobi. Muna da dabbobin da ake so saboda muna da irin ciyayin da idan dabbobinmu suka ci, namansu yana da daɗi fiye da naman waɗancan dabbobi da Turawa suka yi kiwo da irin abincinsu na Turawa.
Na agar kenan.
Eh, kazalika nononmu yana da ɗanɗano mai daɗi fiye da waccan. To amma matsalar shi ne mukan samu ciyawa ne a season guda ɗaya a lokacin damana. Idan damana ta wuce, makiyaya sun shiga wani hali na kame-kame. A duk da hakan, irin abincin da suke saya su ba wa dabbobin, wannan abincin yana yi mana amfani, yana yi wa dabbobin amfani su samar da nama. To amma ƙarancin wannan abincin shine babban ƙalubale da muke fama da shi a ƙasar.
Ƙarancin abincin dabbobin.
Eh.
To banda ƙarancin shi kuma yana da sauƙi da rahusa yanzu inda ake sayar da shi, koko ya yi tashin gwauron zabi shi?
Babu sauƙi. Saboda na je kasuwa a nan kusa Jere. Sai na ce, Eh, a nan Abuja.
Ta nan Abuja.
Na ce to ina so in sayi ƙaiƙayi. A yanzu haka cikin kakar da aka yi ba daɗe wannan aka ce mun buhun ƙaiƙayi 4,000 ne. Kuma kafin wannan lokaci mun sayi buhun ƙaiƙayin nan 8,000, 9,000. Kai akwai lokacin da ya kai 10,000. Irin kowa wake ɗin nan shi ma mun saye shi 10,500. A yanzu haka 6,000 yake. To kaga babu wani rangwame, kamata a ce yanzu ƙaiƙayi dai bai zama abin nema ba.
Kowa wake.
To amma saboda jihohinmu na arewa su ne nan ake samun dabbobin kuma nan ne buƙatar ta yi yawa, sai ya zama abin ya zo ya yi tashin gwauron zabo tunda daji ya ƙare.
To kamar za a iya cewa dabba an kiwata ta girma, an kashe mata kuɗi, ta ci zunzurutun kuɗi wajen kiwo. Ya wajen saidawa, masu saye suna saye kuma ana samun riba, ko dai nan ma ƙiƙiƙaƙa ake yi tsakanin mai saye da mai saidawa?
To abin da yake faruwa a yanzu, makiyayi in yayi kiwo, saboda cost, saboda tsadar kayan abinci, saniyar tana nuna zai fito a jikinta ta ci ya nauyinta ya kai komi da ake buƙata ya yi, nama ya ginu.
Ta yi ƙiba, ta girma, ta ƙoshi.
To amma matsalar idan ya buga lissafin yadda ya ciyar da ita, shi kuma sai ka ganin in ya tashi sayarwa, to ribar da zai samu in ya ɗauke kuɗin abinci, kuɗin saniyan da ya sayo da wahalhalun da yi, sai ka ga ba zai yaba wa ribar sosai ba.
Kuɗin wahala.
Ba a cewa ba a samu, ana samu, amma babu yabo.
Amma ba za a dara ba.
Eh.
Saboda an takura ribar.
So yawa, to shine muke cewa ita Ministry of Agric da shi sabon ministan gona ya kamata su mai da hankali su ga cewa an ɗauko wata hanya da za a taimaki makiyayan dabbobi a ƙasar nan.
Kahin mu zo nan ɓangaren, Hajiya, wane kuka kika ji masu kiwon dabbobi suna yi daga birnin Yola na jihar Adamawa?
Haka ne, duk kukan bai wuce kamar yadda shi Bulama ya faɗa ba. Ka san komai mutum yake a Najeriya nan yana yi iya ƙoƙarinsa, amma har yanzu kamar muna hannun Allah, muna hannun gwamnati ne. To idan ka ga gwamnati ta sa hannu a cikin wayansu abubuwa, za ka ga abubuwan za su yi mana sauƙi. Inda gwamnatin za ta fuskanci wurin taimakawa mutane makiyaya kamar yadda take sa hannu a harkar noma, abun zai yi kyau. Saboda a yanzu za ka ga mutane suna da tarin shanu, musamman in ana maganan Adamawan mu ɗin, To akwai wani lokuta da za a kai za ka ga cima ɗin yayi baya. Sai an sa ba abincin dabbobin, sai an yi nisa, an je wuri kaman can ta sama inda za a je a samu abin da dabbobi za su ci.
Ba abincin dabbobin.
To wannan wahalhalu da dabbobi suke yi, za ka ga shanu za su tashi suna ta wahala, babu nama sosai, ba kuma za a samu nono sosai a jiki ba. To idan da ya kamata a ce an sama musu wuri mai kyau a inda yake da ɗan danshi danshi haka, to manoman za su zauna a wuri ɗaya, za su sami ko da ya kama su sai da shanun ma wasu ɓangaren, sai su yi wurinsu inda za su yi dasa, za su yi kiwo, kuma za su yi shuka ciyawan da shanu yake buƙata.
Kiwo. Ciyawa.
To za ka ga shanun bai galabaita sosai ba, kuma abin zai yi amfani sosai. To ina ga haka din kuma kafin a cimmawa, to sai an yi iya ƙoƙari na wayarwa da su Fulanin kai, saboda su tashi daga kiwon da ake yi na abin da muka gada tun kaka da kakanni, su dawo kiwon noma na zamani, kiwon zamani.
Noma na zamani. Kada masu sai da kaza su ce ba a ce da su ba, su ma na ji ana kukan masara ta yi tsada, kiwon kaji yanzu da yawa masu gidajen kaji na rufewa saboda kusan suna kukawa babu riba. Nawa ne farashin kaza yanzu, Hajiya?
Gidajen kaji ba riba.
Na san kina saye jiya da yau.
Ai farashin kaza yanzu 4,000 zuwa sama. Kaza daga 4,000 ne zuwa sama. A lokacin da ake bukukuwan Kirsimeti da sabon shekara ma har sun faka, wasu ma na cewa 10,000 suke so a ba su akan kaza ɗaya. Yanzu kaza wannan yar 2,500 ɗin ta zama 4,000, 5,000.
Kaza ɗaya.
In kana so ka ci kaza mai kyau sai ka ba da 5,000.
Ilyasu Bulawa, bari in dawo gare ka. Magana karɓa haraji da za ka ga har yanzu kowace jiha, kamar yanzu in ka tada tirela ta shanu daga Adamawa ka ce za ta yi Lagos, ya jihohi ke sanya jangali ana tarewa ana ansa, ya ake fama da wannan?
To, a issue na karɓan jangali da haraji yana daga cikin abubuwan da suke kawo naƙasu a harkar kasuwanci. Yanzu idan ka ɗauko motarka daga Mubi za ka je Enugu. Aƙalla za ka ɗau motar nan 1,500,000. Kuma Kuɗin mota.
Kuɗin mota kawai.
Kuma sai ka tanadi wasu kuɗi da suka kai kamar 500,000 ko fiye da haka.
Su fa na mene, na cin abinci ne kan hanya ko kuɗi?
Saboda waɗannan masu tare mota, kayo lodi ba kayan sata ka ɗauko ba.
Ba kayan laifi ka
Zai ce jami'in tsaro ne, saniya ka ɗauko, sai ka bashi wani abu. A wani wurin ma har ana fixing kuɗin, a ce in baka ba da dubu kaza ba, ba a karɓa. Sannan bayan na jami'an tsaro da suke karɓa a kan hanya, akwai jangali, yan revenue da ake kiransu, za su zo, wani ya ce su na jiha kaza ne, wannan na jiha kaza ne.
Ko na ƙaramar hukuma ko.
Ko na ƙarama. Waɗannan matsaloli suna daga cikin abin da ya taru ya sa idan ka ɗauko shanunka, in ka ɗora musu kuɗin mota, ka ɗora wannan kuɗin jangalin, to zai tafi akan yawan kuɗinsu kuma duk sai a fasa shanu. To a nan ne kuma za ka nemi riba. To a nan ake yin ta.
Kuɗin da ka yanka ma sanuwa idan ka buga da wannan abin, ka je can sai kai da mai saye da mai saidawai.
Yawwa.
Kai.
Ka sayi shanu ga yadda ka saye su, ka ɗora musu miliyan 2, ka ɗora ci da shanka da yaronka watakila da ka ɗauka kuka tafi.
Yake kula.
To in ka je kasuwa kuma wannan dole za a fasa a ɗora a shanun, kowace saniya ta ɗauki kaso, sannan ka nemi riba. Matsalar kuma shine in ka je saidawa ba koyaushe ne za ka samu kuɗi a hannu ba. Kasuwar saniya bashi ne.
Sai a ce ka kawo, sai an sarrafa an saida ta kuɗi.
Sai ya baka advance, a ce nan da kwana 3 ko 4 ka zo ka karɓi sauran kuɗi. Wani sai ka ga ya yi sati ɗaya, sati 2 bai haɗa kuɗin ba. To a zamanka na sati ɗaya biyun fa kuɗi kake ci.
Duk rana nawa za ka ci?
Ci kake a cikin wannan kuɗi. To wannan yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta. Amma kwanaki can mun yi adawa da abin. Muka je har hukumar tattara haraji ta ƙasa, muka ce ba mu yadda da wannan tsari ba, wannan zalunci ne. Kamata ya idan akwai wani haraji,
Da ka matsa daga nan zuwa nan a ce ka kawo haraji, da ka matsa daga nan.
idan dai akwai haraji na ƙasa, idan ka biya a Mubi, to in za ka sake biyan haraji ya zama a Awka ne ko a Enugu ko a Lagos ko duk inda ka sauƙi. Jami'an tsaro da sauransu su bar hanya. To wani lokaci in ka ce jami'an tsaron su bar hanya, wani abun mamaki malam. Kai da ka ɗauko shanu in ka ga hanyar ba su, kana tsoro saboda rashin zaman lafiya.
To ka fi son kana ganin su koya.
Su kuma in sun je magana ce ta
Kuma su su ganka da saniya sai ka ba su. To a wannan ne ake samun har ka ji an ce soja sun yi fada da masu shanu, sun duka ko ɗan sanda da sauransu, ko an duka direban tirela, duk akan wannan ɗan abin da ake karɓa.
Ko sun kashe direban tirela. Kwanakin baya mun ji an ce an rufe wasu kasuwannin shanu a jihar Zamfara sakamakon ko zarge-zargen ana kawo shanu na sata a wannan kasuwannin. Kai ne shugaban ƙungiyar ta wannan masu sana'ar dabbobin nan, har ma ƙasashen ƙetare kuna kaiwa. Ya ka ji wannan mataki da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka?
Matakin yana da kyau, saboda wurin da aka ce ana sata kuma makiyaya ana ebe musu dabbobi, masu fatauci da suka ɗaure suka ajiye ana sace musu dabbobi, kuma kasuwar da aka santa da cewa ana kasa kayan sata, to rufe ta shi ya fi alheri. Kaga mai satan kuma sai ya nemi inda zai je. To a yanzu dole ne a ɗauki wani mataki na cewa saniya ma idan za ka kai ta kasuwa sai an tantance ta cewa wannan saniyar ta halal ce ko ba ta halal ba. Mun fara magana da wasu a nan national.
To lamba za a ringa yi mata ko ya abin yake?
Ba nan ba za a yi mata ba. In ka je banki za ka buɗe account, kana dangwalen yatsa, thumbprint ɗin nan na kowa baya zama daidai da na kowa. To hancin saniya duk yawansu hancinsu baya zama ɗaya.
Ita ma thumbprint ɗin ta
Za a yi thumbprint na hancin shanunka guda 100 ne.
Sai a ce North print kenan.
Shanunka 1000 ne. To shikenan, wannan saniya in an yi da wayar kan nan da kake da ita, in an je kasuwa ana ciniki, to ka ce naka ne, to shikenan sai a yi google, shanun nan na iyata ne, eh lallai shine mai waɗannan shanu da suke da waɗannan, za a iya gane. To yanzu muna aiki akan wannan, kuma muna neman waɗannan mutanen su zo domin ma mu samu ƙididdigar yawan shanun da muke da su a ƙasa, da su wane ne masu shanu.
Kowace a ɗauki shacin hancin.
Yawa. So saboda haka in ka sato saniya yanzu sai ta zama maka matsala. In dai za ka je kasuwa da ita za a kama ka, in za ka kai ta mahauta wurin yankawa za a kama ka, sai dai in za ka yanke ta a daji ka ɗauko naman kuma ka yadda hancin. To kuma in kai haka ka zo mahauta, su kuma sai su riƙe ka: ina ka samo naman nan, ina kan ina hancin.
To amma wani lokaci ba ana zargin kamar da su mahautan haɗe ta kai a kai masu shanu?
Da su ake yi. Abin da ya sa na ce ma da su ake yi.
Kada ho a ce dan kana
A babu, babu, da su ake yi.
Mahauta sun ji
Ka gane? Da su ake yi. In ka ga saniya ta bata ko akuya ta halaka, in ba mahauci ba za ta bata ba.
Da su ake haɗewa.
Shi ne zai yanka. Amma yanzu muna neman haɗin kansu, kuma akwai mutanen kirki na ƙwarai a cikinsu Wanda ba su yadda da hakan ba.
Su mahauta.
Akwai, kasan duk abin da ka sani akwai ɓata gari. To wallahi akwai mutanen kirki da ba za su yadda su yi hakan ba. Muna neman haɗin kansu mu tabbatar da cewa wannan abu ya yi nasara, don last bus stop na mai kiwon duk dabba a duniya da ka sani shine mahauci. Shi zai saye ta, shi zai yanka, shi zai gasa, shi zai duk abin da ka sani ana yi wa saniya ko dabba. Ƙarshen wurin da za ka je in ka gama, mai karɓa ya baka kuɗinka shine mahauci. To muna neman haɗin kansu mu ga yadda za mu yi mu gyara wannan abin, mu tsabtace shi yadda zai mana kyawu. Dama dukansu muna tare a cikin wannan ƙungiya.
Kamar a jihar Kogi akwai ƙalubale da aka ce makiyaya na fuskanta. Jihar Kogi arewacin Najeriya ce, amma da haka nan sai a ce a wani gagarumin ƙalubale wanda jihar tana yi wa Fulani tsauri wajen wurin zama. Wani irin ƙalubale ne wannan wuri Fulani ke fuskanta?
To kaga case ɗin jihar Kogin nan, naje a kansa bai yi ko sati ba. Fulanin da suke Kogi akan wannan magana da kake faɗa.
Ka je ka ga yadda abubuwan
Na je na ga Fulanin kuma na yi magana da wasu 'yan ƙasa. Sun ce yanzu su a Kogi Fulani ba dama su yi noma.
Fulani ba dama su yi noma.
Ba sa yin noma, sai dai su yi kiwo. Kuma gini a gari, in sun ce za su yi gini, sai su ce sun zo su ƙwace musu ƙasa. Ginin ma hana su ake.
Sai a hana wa Fulatani ya gina gida a Kogi.
Sai dai ya zauna a daji. To a dajin ma da yake zaune, sai yanzu ake bin su a kashe shanunsu, kuma in aka kashe a ɗauke a je a sayar. To amma alhamdulillahi akwai waɗanda suka kashe shanu 15 suka ɗauke, an danƙi wasu, yanzu suna hannun area commander a can. Muna magana da sarkin Fulanin da sauran mutanensu, Cewa duk abin da ake ciki muke tuntuɓar juna, in maganan nan ta kai mu jawo ta mu dawo da ita nan za mu yi, in an yi nasarar kawo ta a can, falillahi hamdu. To wannan ƙalubale da aka samu a jihar Kogi, yanzu a wurare da yawa akwai irin wannan matsala. Ba na manta lokacin da aka zo a yi bikin dashen ciyawa, ministan gona ya je Paikon Kore, su Sarkin Muri da sauransu.
Ilyasu Bulama, kafin ka ida wannan bayani, in mun dawo bari in je wajen Hajiya. Hajiya, kin san irin ƙalubalen da Fulani ke fuskanta wurare daban-daban, a ɗora hantara, har wani lokaci ma ana danganta su da suke aikata irin munanan abubuwa a ƙasar nan. Ya wannan abin ke zo mai ke Bafulatana ce da ke magana da ya wannan yare, ya kike kallon wannan abu, ina matsalar take?
To gaskiya akwai lokacin da wani dattijo ya faɗa, wani arɗo. Ya ce mu dai a nan aka haife mu, aka haifi iyayenmu, kuma muna da dukiya, muna da 'ya'ya, muna da jikoki.
Ki faɗi da Fulatanci don su ji, Hajiya.
Da Fulatanci?
Eh, ko na sakan 10 ko 15.
Na'am. To min ko mi andi ni, Fulɓe kam e to ɓe ngoni fuu ɓe ngiɗi jonde jam. Ngam hande yimɓe on yiɗɓe jonde jam, ngam ɓe ɗo mari jawdi maɓɓe, ɓe ɗo mari ɓiɓɓe, ɓe ɗo mari taniraaɓe. Kadi e to ɓe ummini jonde jam kam, haa to ɓe yahata ɓe ɗala ɓikkon maɓɓe, haa to ɓe yahata ɓe ɗala jawdi maɓɓe be taniraaɓe maɓɓe? E wala to ɓe mari ha nokkure ɓe yahata. Kadi ɓe danyi goɗɗo ha nokkure kam, ɓe danyi mo, ɓe danyi saroji maako, ɓe danyi ɓiɓɓe maako. Kanko bo o danyama ton, kanko bo o mawni ton, o waɗi wuro ha ton. Kadi to o ummini fitina kam to o yahata? Kay min kam mi jaɓay dow Fulɓe on umminta fitina e umminta hakkiloji yimɓe. Yimɓe ni keddiraaɓe ni ngam yiigo Fulɓe man ɗo mari jawle maɓɓe, ɗo mari ndemri maɓɓe, ngam ko on andi on abunda kuka sani shine shi Shehu Usman Dan Fodio cewa yayi nduren, ndemen, jangen. Jangen, nduren, ndemen. Wannan abu uku ba za a ɗauke shi daga hannun Bafulatani ba. Bafulatani zai yi kiwo, zai yi noma, kuma an ce yayi ilimi. To kuma duk komai rayuwa ko ilimi ko duk wani harka da zaka gudanar, zaka ga in mutum yana da ilimi zai yi shi sama da wanda bai da ilimi. Ilimi ɗin nan shine ginshiƙin tafarkin rayuwa na ɗan adam.
Hajiya, daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, mu buɗe layukan waya domin masu kallon mu su bugo shi ma shugaban ƙungiya tambaya hamma da ke akan abin da ya shafi wannan ƙalubale da Fulani makiyaya ke fuskanta da ma kiwon dabbobi, da yadda za ka kiwon tun daga na dabbobin, na kaji, na raguna ma kan shi ke tashin gwauron zabi a Najeriya, wanda yake haddasa tsadan nama da wasu ba su iya tauna shi. Yanzu kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu buɗe layukan wayar mu domin kuma ku shigo cikin filin. To madalla, barkamu da dawowa a cikin filin. Yanzu kuwa mun riga mun buɗe layukan wayar mu, inda kai tsaye za mu amsa kiraye-kirayen ku, da fatan za ku yi tambaya kan ga shi shugaban ƙungiya ta masu fataucin dabbobi da ma safararsu har zuwa ƙasashen ƙetare da kuma saida su a nan gida Najeriya, da kan abin da ya shafi kiwo da kuma ƙalubalen da Fulani ke fuskanta. Yanzu haka dai layukan wayar mu buɗe suke, za ku iya shigowa cikin filin kai tsaye. Hajiya, kin ɗauko bayani na yadda aka ce Fulani su yi karatu kamar da shi Sheikh Usman bin Fodio ya bayyana. Ya kike ganin yanzu gwamnati ta kalli karatun na Fulani a Najeriya? To yanzu haka dai ga kira na farko ya riga ya shigo, Hajiya, bari mu ɗauka. Hello?
Assalamu alaikum.
To Abu Gadabai, muna tare da kai a cikin filin.
Iyatawa, barka da safiya, barka da safiyar Juma'a.
Barka da ka dai Abu Gadabai, muna tare da kai kai tsaye, wata tambaya gare ka ga shugaban ƙungiya.
Ina ma babban bako da abokin aiki fatan alheri, fatan za ku tashi lafiya. Ina muku fatan alheri. Wato abin da ya jawo hankali na kan abin da ake cewa, na ji babban bako yana magana kan noma, akan kayan kaji haka wanda suka tsawwale da tsada haka. Umar Gombe, ya kan abubuwan ne suka yi tsada.
Iyatawa dai.
Ni ina Iyatawa, ni ina kiwo a nan gidan gona, a yanzu haka ina kiwon kaji. To watakan abincin da nake saye naira 5,000, naira 4,800. Tawa wallahi yanzu sai ka saye shi naira 18,000, 18,500.
Ya linka har sau biyu.
Kafin ya ninka har kusan ma sau biyu ko sau uku, kaɗan ne bai ninka sau uku ba, ko ma wanda ya ninka ɗin sau uku. To in kuma kana da kaza ce wanda kake so ta maka kwai, sai ka sai abincinta naira 23,000 shine zaka sai wannan abincin ka bata wanda take yin kwai kullum kullum kenan. To in kai lissafin abin da kake kashewa, ko ka sai da kaza naira 4,000, Katuwar kaza ta ₦4,000, wallahi asara ce, asara mutum yayi wallahi, bai ce mutum ba zai ce ba, asara yayi wallahi.
Kaza ɗaya a saida 4,000, an yi asara.
Kaza ɗaya ka sayar ta ₦4,000, in dai kaza ce ta bature wanda ka kiwata ta ka bata abinci, wallahi in ka sayar ta ₦4,000 iyatawa, kuɗin ka ba su da ba, kayi asara. Ai shi sanya za ka ga gidajen gona a yanzu sun fi ƙarfin 'yan kasuwa irin mu yanzu, yana da masu ƙarfin mu, sai dai ya koma hannun 'yan boko waɗanda suke samun kuɗi a banza a wohi, su suke iya yin wannan kiwon. Amma in dai mutum ne ɗan kasuwa wanda yake so wai ya zo ya samu kuɗi akan gidan gona a yanzu, to a yanzu an wuce wannan lokacin, ba shi a yanzu wallahi ke ga kuɗi ta, saboda duk hatta maganin da zaka saya ka sa maka kajin nan domin kula da lafiyar su, don in ba wannan maganin shi ma ƙwayan da suke yi ba su ƙwayan bukatawa.
To shi ma maganin ya ƙara kuɗi.
Shi ma ai maganin shi ya ma ke ne magani wanda muke saye dan kwalin shaka ciki guda 12, za ka saye shi ₦8,000. A yau sai kasa ₦25,000 za ka sayi wannan maganin, ka zo kana samu su a cikin abincinsu, a cikin ruwansu, wanda ke su ne kullum za su riƙa yin kwai da wannan ba su da wannan maganin. To amma ga baki ɗaya yanzu wannan abubuwan sun yi tsada, sun tsawwale da tsada. Ka fahimta ko? To mu fatan mu a nan, kaga hatta ita masarar nan yanzu mu a nan kauye muna sayar da masarar nan ₦47,000. Mu a nan inda muke kenan ₦47,000. Ita zaka je ka so masarar nan a surba ta, a barje ta, a je a zuba musu. Wallahi akwai inda da ka sa masa buhu 4 a ranar, kajin cikin ɗaki ɗaya sun cinye su, sun cinye a cikin kwana 2. To sai ka zo ka yi lissafi ka gani nawa nawa za ka sai da ƙwayayen nan, sai ga abun ma duk ana shan wahala a cikin hidiman nan. Fatan mu a nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo muna sassaitan abubuwa, ya kawo yadda kara su sauƙi. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Muna godiya ƙwarai, Abu Oga da bai daga jihar Katsina, da wannan gudunmawa ta kacin. Ga kuma wani kiran ya shigo. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ina taimaki Hassan Iyatawa, ina maka fatan alkhairi da kai da abokin aikin ka da kuma manyan bakin ka guda biyu.
Na'am.
Insha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Durmi.
Suleiman Adebayo mazaunin Durmi tunan birnin Abuja, wace tambaya gari ka daga baƙo?
A zahirin gaskiya lalle mun ji daɗin yadda wato babban bako ya jawabi akan da yadda kuma ita ma abokiya babban bakuwa kuma ita ma ta yi magana akan yadda wato harkar noma musamman na kiwo yake a cikin ƙasar nan. To a zahirin gaskiya akwai ci baya sosai a harkar noma a ƙasar nan, wanda kuma wannan al'amarin kamar yana faruwa ne daga gwamnati ba ta ba da gudunmuwa ga harkar da ta shahi noma. Domin inda za a ba da gudunmuwa da ta harkar ta shahi noma kuma aka dace da hannun da ya dace wanda suke kishin abun. Saboda ƙasar nan abun da yake da babban haɗari wato rashin kishin ƙasar nan. Duk wanda za a ba amana a cikin ƙasar nan sai ka ga cewa wato abun da zai samu a ƙasar yake so, ba ƙasar ba, ba ci gaban ƙasar ba. Da ana samun irin masu mutunta ƙasar a ce wato suna son su ga ci gaban ƙasar ba ci gaban aljihunsu ba. Da duk wata ma'aikata da aka ba da aka nuna cewa lalle ana son a ga wani ci gaba daga wannan ma'aikata, lalle da an irin wa'annan ma'aikatu ake samu da an samu wato yana yawar da
Muna godiya ƙwarai, Suleiman Adebayo.
Shi yasa kaga harkar noma da harkar kiwo ana shan azaba a cikin ƙasar nan kuma ba ci gaba. Fatan mu dai a zanki ba masu amana suna jin tsoron Allah suna aiwatarwa.
Suleiman Adebayo, ana gamin cewa in dan tsaya sakamakon wata tangarɗa da muke fuskanta yanzu ko kafin shirin ya ci gaba a dakace mu.
Suleiman Adebayo mazarin Duro.
To madalla, barkamar da yanzu kuma ga wani kiran ya shigo a cikin filin. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Barka da safiya.
Barka da safiya, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
To ni kai tsaye suna na Awwal Abbas a Fadada. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Awwal Abbas a Fadada, wace tambaya gare ka ga baki?
Eh to a ni zan kalli turka-turka ne da ake yi akan wannan matsala na wannan fojeri da ake na kan kwalin karatu.
Na kwalin karatu?
Eh, na wannan matsala da yake faruwa ne yanzu kwalin karatu da ake maganar jami'o'i na gwamnati tarayya ta dakatar da wasu jami'o'i ba.
Ka yi a taƙaice, duk da dai ba shi muka tattauna ba cikin filin, muna jin ka.
Eh, ai amma ai kun karanto shi, ai kun karanto shi.
Muna tare da kai.
Yawwa, da Allah ne abin da nake son magana cewa akan maganar dan wannan abu ne wanda ya fi komi muhimmanci a Najeriya. Ya kamata ma da akan shi ne kuka tambayi baki a kuka yi maudu'i akan shi, ya fi komi muhimmanci. Saboda Saboda muhimmancin tasirin karatu. Abin da ya sa nake wannan maganan cewa a ce yau a Najeriya, a ce yau ana forgery ɗin kwalin karatu a ƙasashen waje.
Awal.
Ana, na'am.
Ba forgery ba ne ba. Ana zuwa a karatun, amma cikin sati 6 ka gama digiri.
A'a, a magana kala biyu ne. Ka fahimci magana. Ka fahimci magana. Ana maganan cewa wa'in suna yin zo da result na fake. So me yasa fake? Za a je a yi karatun wata 3 kuma ƙarya ne. Abin da suke magana kenan. Kana fahimta ko magana? Ba inda za a ce ana maganan wannan karatun da aka yi ƙarya ne. Duk abin da aka ce abin da aka yi ƙarya ne, kaga ya zama fake kenan abin. Kana fahimta ko magana? Ana zo ana karatun wata 3. To kaga abin da nake magana, kullum gwamnatin Najeriya za ta zo da abin da za ta ɗauki hankalin talaka.
Awal.
Iri na ni yanzu, iri na ɗan talaka.
Awal.
Ina nake? Na'am.
Kana magana wata 3, kwana sati 6 fa aka ce, ba wata sati 6.
A'a, a'a, akwai kafafen watsa labaran da suka faɗi cewa wasu wata 3, wata 3. Kare ni na ji da kunni na. Wanda aka ji bibi, akwai da aka ji shi. Ana magana wani wata 6, wani ai makarantu ne kala kala, ba makaranta kala ɗaya bane.
Gaskiya haka ne.
Yawwa, yawwa, idan yanzu ka yi haƙuri, wannan magana ne mai muhimmanci, magana ne yana da matukan muhimmanci. Yawwa, idan yanzu za a ce yanzu a Najeriya yanzu ni dan talaka ban da wani dama irin jami'o'i ma na kasa, ni da taso yanzu a Zaria irin Ahmadu Bello University, wallahi tallahi sai mutum ya yi da gaske zai shiga jami'a Ahmadu Bello yanzu dan talaka sai ya yi da gaske. Iri na yanzu dan talaka ina nake da daman da zan tafi wani jami'a ma na kasan waje? Ai ba mu ne ƴan talakawa muke zuwa irin wannan karatun ba, ƴaƴansu ne na masu kuɗi suke zuwa wannan karatun, ko ƴaƴan ministoci ko ƴaƴan wasu ban daraktoci ko gwamnati ko wani abu. Ba inda ɗan talaka zai je karatun wata 6 a sa ma ya je samu kwalin digiri ko master's digiri ko wani abu ya je dawo. Ni abin da kira gwamnatin Najeriya da sauran jami'o'in mu na Najeriya, yanzu na je an ce a ƙara dakatar da wa'insu. Wannan abun ba siyasa bane. In dai gwamnati tana za ta ji tsoron Allah, wannan abun ya kamata a tsaya a yi tsayin daka a gyara setin ilimi, idan yana da cikin alkawarin Janar Muhammadu Buhari ya zo ya mana.
Muna saboda lokaci muna godiya ƙwarai Awal, za mu samu lokaci mu tattauna mu
mana mana karatu ilimi, a tsaya a gyaran da ya kamata, da fatan Allah ya ba mai da bako baki gida lafiya. Awal abu fada daga birnin Zaria na.
Muna godiya ƙwarai Awal, za mu samu lokaci mu tattauna wannan maudu'i ka kam da abin da ya shahe shi da ma dukkan da ta biyo. Hello. To kusan ga wani kiran ya riga ya shigo kan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar Iyatawa.
Laura Ahmad, garkuwar Alhaji Atiku Abubakar, kai tsaye kin ji maudu'in da muka tattauna, me zaki ce cikin shirin?
Eh, daga dukan alamu kafin ka gama maganar kana kai ne na ɗayan ban karasa ji ba, na wanda na shigo shi ne yake so a ɗan ƙara min haske da wannan abin nan da ake tattaunawa saboda
Muna tattaunawa ne kan irin kalubalen kiwo da ake fama da shi, yadda kayan abincin dabbobi ya yi tsada da irin yadda ake tsangwama Fulani makiyaya.
To Iyatawa, ai dama muna faɗa kowa ya bar gida gida zai bashi. Bahaushe ya yi kyakkyawar magana. An bar tiri tun rani. Makiyayan nan da duk aka takura musu, da ana ba su burtali. A gwamnatance za a yanke musu gunda za su je su yi kiwo ba tsangwama ba komai. Sai ya zo ya zamanto yanzu duk kwaɗayi da babakere da son duniya da son abin duniya da son zuciya da rashin adalci an mamaye wannan guri na Fulani, an mai da su kara zube. In sun shiga gonakin mutane a ce sun shiga gonakin mutane, alhalin a doka a da a kundin tsarin ƙasar an cire musu gurin hakkinsu da za su je, suna da burtalin yin kiwo ba kare ba bin damu. Amma yanzu ba haka bane. To shi yasa matsalolin da kullum muke magana muke ba wa gwamnati shawara Iyatawa, mu in muna magana wadda ke mu da ƙasar ce a ranmu, kishin ƙasar ne a zuciyarmu, ba wai muna magana don adawa ba. Amma mutane wasu za su mana kyakkyawar fahimta, wasu kuma suna ga kamar muna sa siyasa a ciki. Mu ba ruwanmu da siyasa, ba ruwanmu da wani adawa, muna magana ne akan yancin ɗan ƙasa. A dawo demokuraɗiyyar nan ta da, ba a da murɗa ba. Iyatawa, abin da muke nufi a nan shine idan an dawo da mulkin demokuraɗiyya a ba kowa gashin kansa, duk in kai ɗan ƙasa ne a baka abin da Allah ya ce a baka.
Hajiya, Hajiya.
Ina jin ka.
Shi ho tsada abincin dabbobin da yanzu haka kiwon kaji gagara, kuma in ka kiwata sanuwa yanzu ka kai ta kasuwa ka saida sai ka ga riba ba ta hisa. Me ya jawo wannan?
To ai shi abin da ya dawo rashin masu kiwon da za a ba su kiwon su je jeji su sa dabbobi su samu abinci su koshi ba tare da yayi da tsada ba. Shine duk a magana da nake gaya maka, rashin burtali ne. Idan akwai burtali ai ba za ka ga shanu a gari ba. Burtali za su shiga su ci abinci. To.
Gwamnati ba ta keɓe musu gurin da za su je su ci abinci, kuma ga jejin nan bula adadin. Amma rashin keɓe wa Fulani yin gun kiwo shi ya kawo tsadar abinci, da kai kuma kai na gida ma da kake sha'awar kiwon, idan ka sayi kiwon, tsadar rayuwa ga ta nan inda muka jefa kanmu, aka jefa mu cikin ibtila'in tsada.
Shi wa kiwon kaji ya abun yake nan Adamawa?
Eh, nan ma ai duk tsada in aka ce maka Najeriya kan ai ba daban ba ne. Mu da kanmu yanzu muna so mu yi kiwo, amma idan ka saya kuɗin ka ma ba zai maidu ba. Idan in ka zo da in kana saya buhu 100 da wani abu, ko za ka saya ko 70 ko 50, yanzu an ninninka masa kuɗin. Idan ka zo ka yi lissafi, kaji su mutu, sannan kuma ko kuɗin ka ma baka mayarwa.
Kuɗin
Haka kifi, idan ka zo ka sai kifi ka zuba a ruwa, kafin ya girma ya cinye maganin, ya cinye abincin, kuɗin ka bai maidu ba. To duk me ya kawo wannan? Duk tsadar rayuwa ce da rashin yadda za a yi furo a bi yadda ya kamata a gindaya tsarin rayuwar 'yan adam su yi noma su ci riba. Duk wannan abin rashin basira ne na shugabanni. Ba basira kuma ba a sauraron talaka da zai faɗi shawara a ɗauka.
To muna godiya ƙwarai Hajiya, saboda lokaci za mu ba wasu dama.
Ba za ta faru ba, a tashi lafiya.
Muna godiya Laura Ahmad Garkuwar Alhaji Atiku Abubakar daga jihar Adamawan Najeriya da wannan gudunmawa take a cikin fili. Yanzu ku ga wani kiran ya riga ya shigo kan layi. Hello? Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana magana da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Iyakawa, barka da tashi.
Musa Abubakar dan Maliki daga jihar Bauchi, ka ga maudu'in da muke tattaunawa, tambaya gare ka ga baki.
Ina wa babbar bakuwa barka da zuwa. Awali jam.
Jam.
Noye wuro?
Alhamdulillah.
Noye kuuɗe?
Allah yettama.
To aku.
Yuse.
Babban bako, barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
A zahirin gaskiya wannan tattaunawa ya yi tasiri ƙwarai da gaske kuma na ji daɗin sa, amma akwai ɗan matsaloli da ya kamata mu ɗan tuntuba maka.
Na'am.
Kaga yanzu matsala na sace-sacen shanu da ake fama da su. Ni a hange na wannan ƙungiya musamman na waɗansu wurare suna da tasiri wajen ci gaba da sace-sacen nan.
Su ƙungiyar masu sana'ar dabbobin?
Kungiyan ai yayi magana akan mahauta yanzu. Ko ba haka ba ne? Yanzu barayin nan fa ba su kai mutanen kirki yawa ba.
Gaskiya.
Amma a nan akwai, barin gaya maka, akwai barayin da aka kama da shanu, barayi.
Ba su kai ba.
Kai ka san makaniken mota ba zai yi satan shanu ba. Bayarbe ko Inyamuri, inda ba wanda yake harkan shanu ba, da wuya ya yi satan shanu.
Ba zai ba.
Asali mutanenmu ne suke satan shanun nan. Idan aka kama barayin shanun nan aka kai su aka je jami'an tsaro da su hukunta su, sai a yi amfani da ƙungiyar nan kuma a je a sake a karɓo su. Wanda wannan mu kamar nan Bauchi akwai wani ƙungiya da mai girma gwamna ya rantaba masa hannu su, ana kiran su Ba Beli. Wallahi wannan ƙungiya na Ba Beli sun taka rawa sosai wajen taka kashe laggan barayi a jihar Bauchi.
Za mu dawo. Muna jin ka.
Ina ba da shawara ma wannan ƙungiya da ta zanna ita ma a cikinta akwai gurbatattu wanda ya kamata a cire su a shugabancin ƙungiyar tun daga ward level, local government, state har national din. A gyara su ya zama barawo ko a gidanka ne kai babban bako, in dai barawo ne kada a je a yi belinsa.
To muna godiya ƙwarai
Amma in jami'an tsaro suka kama su sai a nuna kamar wani kabilanci ne ko wani abu ne, sai a je a karɓo su. Kwana biyu ku fa ɗan kauye sun kamo ɓarawo ba zahiri ga sun kamo ne da shanu, sai a zo a ce kuma a sharri ne. Wallahi in ba sabu ɓarawon sai ya riga ka dawowa gida.
To muna godiya ƙwarai dan Maliki saboda
Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya dan Maliki da wannan. Za mu ƙara kira ɗaya ko biyu ko mu koma ga manyan baƙi domin su amsa tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Alhassan ya tawa, Suleiman Adebayo ne ya sake dawa.
Suleiman
Saboda ɗazu yana jin na'ura ta hana mu mai magana.
Suleiman Adebayo, a yi haƙuri a ba wasu dama su tofa albarkacin bakin su tunda ka riga ka samu shigo a farko. To in wani kiran ya shigo za mu ƙara ka kira ɗaya ko biyu sai mu koma ga baki kuma su amsa tambayoyi. To wannan kira shi ma mun rasa shi. Muna da dakon kira ɗaya ko biyu wanda za mu ɗauka na ƙarshe, sannan kuma mu naɗe tabarmar shirin mu je ga baki. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ta barka da safiya da kai da babban bako da kuma abokin aiki.
Barka da ita ma bakuwa ce.
To ina mata barka da zuwa. Wato suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Sanusi Lalan, barka da wani tambaya gare ka ga baki, ka ji maudu'in da muka tattauna.
Eh, na dan ji, duk da ko da aka fara na yi nisa, amma dai zan tsaya daga inda na saurara kuma in yi iya bakin gwargwaron fahimta ta. Ina da tambaya ga zuwa ga shugaba, kuma ina da tambaya ga ita bakuwa. Tambaya ta na farko, shin wani irin musgunawa ne Fulani makiyaya suke ake musu a wannan ƙasa? Na farko kenan. A kowane lokaci, musamman mu irin jihohin mu jihar Zamfara, za ka iya ganin cewa babu wata musgunawa da za ka ga ana yi ma Fulatani domin a ɗai ma ba ta garin daga cikinsu su da kansu. Kai ka san akwai hanyoyi da dama yanzu zan iya cikin wadda baka isa ka bi wa'annan rugagen ba na Fulani, domin kaga za mu iya cewa Hausawa ake takura ma, ake musguna ma mu a nan yankin, ba wai mu muke musguna ma Fulani ba. Wannan kenan. Kannan shi ina tambaya ga shugaba a matsayin shi na shugaba na wannan ɓangare, shin gudunmuwa suke baiwa gwamnati da kuma al'umma? Domin kamar yadda bako ya sauya mai magana yayin daga Bauchi ya ba da misalai daban-daban kuma wanda ya kamata a ce an yi. Shin wannan ƙungiya da yawan su zaka ga su wa'annan dillalan shanun ko kuma sayan su, su suke ba da gudunmuwa ake wannan sace-sacen 100%? Saboda dalili na anan, suke saye kuma suke batawa, kuma idan wa'anda ake saye ake saida ma shanun nan, zaka ga suke amfani da ƙarfin da suke da shi, su yi amfani da jami'an tsaro da suka sani ba ta gari daga cikin jami'an tsaron, suna haɗa kai da su, suna ba da target, ana samun wa'annan, ana ba da kuma uwayen sarakunan zango su ma suna cikin wannan matsala. Za a ga an sato shanu daga wasu wurare, amma an zo an samu shugabannin zangon kasuwa ko kuma na jiha an ba da takarda cewa wa'annan shanun lahiya da suke, ba ta ba su da wata matsala.
Sanusi
Sannan dukkan shugabannin nan, na'am.
Saboda lokaci, Sanusi Lalan, bakowa sun ji a tambaya ka, za mu je gare su kai tsaye don su amsa wannan tambaya.
To, da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
Muna godiya ƙwarai.
Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Sanusi Lalan daga birnin Gusau na jihar Zamfara. Kuma da wannan kira ne muka kawo ƙarshen kiraye-kiren da muka ansa. Za mu je kai tsaye zuwa ko a shugaba Malam Ilyasu Bulama. Bari mu hara da Abu Ogada bai shi ya koka cewa kusan yanzu sana'ar duka ba riba. Idan ka kiwata dabba ne ma, kaza ma, an ka sai da 4,000 ya ce ba kuɗin ka ba sai tuwa. Haka abin yake ɓangaren shanu da raguna su ma ko kuɗi?
Haka yake, kamar lokacin da na fara baka a shimfiɗa cewa rashin abincin dabbobi da tsadarsa shi ya mayar da harkar kiwo baya. Domin in ka ce za ka sa kuɗi ka yi, to za ka ƙare ka yi shi kamar yadda ya faɗa, ba riba. In kuma ba za ka sa kuɗi ka yi ba, shi ma ba riba, domin ba za ta biya buƙatar da ake so ba. To wannan ƙalubale shi.
Ko dai haka na da alaƙa da tsadar rayuwa ta yadda canjin dala ko kuma naira mu yanzu darajar naira ta kare?
A'a, ba shi da alaƙa da darajar naira ko abin nan. Yana da alaƙa da cire tallafin mai da aka yi. Duk shi ne musabbabin wannan fitina da ta shiga ƙasar nan.
Yasa duk abin da za ka
Da abin da kake iya sayan sa ₦1, yanzu za ka saye shi ₦3. To sai komi ya yi ta tafiya haka, ya yi ta tafiya haka, shi da ya kawo wannan sababi. So gaskiya fi sabilillahi, mai kiwo ba shi da alaƙa da kuɗin naira, dala.
Ko dala.
Wannan ba business ɗinsa ba ne. Amma tallafin mai ɗin nan da in ya shiga mota kuɗin motarsa ya ƙaru, in ya je kasuwa sayan kayan abinci kuɗin kayan abinci ya ƙaru, in ya je sayan magani kuɗin magani ya ƙaru.
Cire tallafin mai da aka
Wannan shine sababin fitinan.
To mu je ga shi Musa Dan Malikin Ciro daga jihar Bauchi, wanda ya ce sau da yawa annan kungiyoyi suna taimaka ma wajen harkar sace-sace a Najeriya ta shanun ma. Idan in an kama ma a kungiyance ƙungiya ke zuwa. Ya ce akwai wata ƙungiya da gwamna ya amince ma da ita a jihar Bauchin, wadda in an ma an kama su za su hiddo su je su hiddo mutane. Kana samun irin waɗannan koke-koken, kuma mi ƙungiya ke?
Ya ce ba beli, ƙungiyar ta ba beli ce, ba su yadda a yi beli ba, yana so a yi kofi. To ka san da farko dai watakila mutane ba su fahimce mu ba, saboda ƙungiyoyin nan suna nan kala-kala. Akwai ƙungiyoyi masu harkar livestock ɗin nan da sunannaki daban-daban.
Kiwon shanu.
To mu tamu ƙungiya, saboda halin da aka shiga a ƙasa na satan dabobi, na matsala akan dillanci da mutum ba shi da komi zai shigo kasuwa, in ya saya ba zai kai mai kuɗi a hannu ba za ka sayi kaya ba sai shi ya gama abin da ya ga dama. Ya ta ya kawo saniya, sai ya ce shi ne yake saya, ba shi da ko sisi, ya fito daga gidansa.
Hajiya Maimuna tana so ta sayi saniya, ba za ta saya ba sai a ce ana yi. Kuma Maimuna dole ta jira sai ni na gama ciniki, ni da na kama saniyar Iyatawa na saya, mun shirya da kai, to ke nawa za ki saya? Riba zai karɓa. Yana zaune, kai mai kiwo abin da ka samu a saniyar sai ya ninka ka biyu ko uku. Ita mai kuɗinta da ta zo za ta ta. To kaga wannan wasu matsaloli ne da ba za ka ce za ka hana su ba, saboda in ka hana su babu abin yi, amma a ɗauki mataki yadda za a
Ko kasuwanci ma bai tafiya in ba da su ba.
To dole ne tunda suna ciki, kai da za ka zo dole za ka same su, amma ana duba yadda za a gyara abin, yadda mai kiwo zai ci ribar abin da ya kiwata, mai saya zai samu rangwame. Ka gane ko? Sannan sai kamar yadda muka faɗa, suna maganan 'yan ƙungiyoyi su ne ɓarayi. Ƙungiyoyi sun haɗu sun rabu. Wannan haɗakar da muka yi don a kawo maganin sace-sace da waybill na iska da ake. Gaskiya ya faɗa. Kawai sai a zo a ce wai an ba saniya, mai saniya ya yi lodin shanu, an ba shi waybill. Daga wannan waybill ɗin ya halatta ya tafi da shanunsa duk inda ya je, shanun nan ba na sata ba ne. Waybill ɗin nan muna so mu sa ido a yi gyara, a kakkaɓe shi yadda gwamnati za ta zo ta ba da shi, ba ƙungiya ce za ta ce ta cire waybill tana ba mutane ba. Saboda an kama
Kasance a hukunce gwamnati ke ba da.
A Niger, jihar Niger, an kama wannan korafi, muka yi zama a Abuja akan issue na waybill ɗin nan. Suka ce su shugabannin kasuwan ma da suke shugabancin kasuwan ba sa sanin ina ake samun waybill ɗin. Kawai sai dai su ga mutum ya zo da waybill ya loda shanunsa ya tafi.
Wannan kuma gaza. To a ƙarshe an gwada mana kusan lokaci, a ƙarshe shi mu je ga kamar matsalar Sanusi Lalon daga jihar Zamfara. Ina ganin kamar can wani magana ce ta daban, rikici ne na daban, ba wanda ya shafi ko kiwon shanu ba ko kasuwancin dabbobi, sai irin matsalar da ake samu ta yadda ɓata garin Fulani suka yawa.
Shi gare shi, ƙungiyar mu ba ƙungiya ce ta Fulani, ƙungiya ce ta 'yan kasuwa, kiwo da sarrafa naman dabbobi. Ni ba Fulatani ne, amma ba ina jagorancin ƙungiya ta Fulani ba.
Ta kasuwanci.
Mai kiwon saniyan nan ko Bahaushe ne shi, ko Inyamuri ne shi, ko Bayarabe ne shi, ko Tibi ne shi, dan wannan ƙungiya ne, kuma ina magana a madadin su.
To ina jin samu kaji Hajjiya, cikin sakan 30, cikin 30 sakan da turanci kenan, me zaki ce game da matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka?
Matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka Iyatawa shine ya kamata gwamnati ta san cewa a duk ƙabilun da muke da su a Najeriya, ba ƙabilar da take ƙara tallafawa tattalin arzikin Najeriya kamar Bafulatani. Saboda mu Fulanin nan masu shanu, ni ba da shanu, masu shanu su suke taimakawa, suna biyan jangali, suna biyan waye waye, haraji, waye.
Samar da taki, samar da madara.
Da madara da abubuwa da yawa. Komai na shanu abu ne da ake buƙata. A takashin shanun kansa yana da amfani, taki ne. To saboda haka gara gwamnati ta ware wasu kaso na musamman a cikin kasafin kuɗi ta tallabawa mutanen nan su samu su kyautata makomar wannan sana'a ta kiwo. Kuma ina ni har yanzu ina daga cikin masu ra'ayin cewar ya kamata a samu wani ɓangare da har ina tunani ma ko jihar Kogi ko irin su Niger ɗin nan, a samu inda za a gina wata kasuwa babba, Babbar kasuwan dabbobi inda 'yan arewacin Najeriya za su kai, su ma daga 'yan kudancin Najeriya za su zo su sayi shanun nan.
Babbar kasuwar dabbobi.
Kaga shanun nan tunda sun zo ne za su siya da daraja, kuma mu shanun yana da daraja.
Kuma a magance hare-haren da ake
Amma wannan har-haren.
A Kogi din inda na je, akwai iyaka tsakanin Kogi da Enugu ne, tafiyar awa 1 ne daga nan ka shiga Enugu. Ƙananan hukumomi uku suka yi boundary da wurin. To mun je akan maganar wannan kasuwa da kike faɗa, saboda mutane za su loda shanu su shiga ƙasar Inyamuran nan, a kashe su, a kashe shanunsu.
Haka.
Ka je fatauci an kashe ka.
An kashe dabbobi.
An ɗebe shanunka, an banka motocinka wuta, haka kayan abinci. To sai muka ce to tunda mutane masu kiwon sun ce kwaɗayinsu sai sun kai shi can kudu.
Sun je da kansu.
To a zo nan a tsaya. Shi Inyamuri yana tsoron ya shigo arewa. Mu ma mutanenmu yanzu tsoro ya sa ba za mu shigo kudu. Akwai ranakun da ba za ka shiga ba, ka shiga a kashe. To a ajiye kayan nan a Kogi a kan iyaka, awa 1 ne ya kawo mai saya ya sayi abinsa ya tafi. Kai kuma a samu makeken fili Da za a ajiye ku da dabbobinku da rumfunanku da ɗakunanku da komi da komi. Wannan maganar yanzu muna kanta.
To Allah ba da nasara. Kuma da haka ne muka kawo ƙarshen filin. Mun kasance da Ilyasu Bulama, shugaban ƙungiyar masu fatauci da masu sarrafa naman shanu har zuwa ƙasashen ƙetare, da kuma Hajiya wato Maimuna Yahaya, da kuma ita ma 'yar jarida ce kuma Bafulatana da abin ya shafa. Kai tsaye muka kasance da su a cikin filin. Amma nan dukkanin yan abokan aiki da suka tallafa mu wajen ganin shirye-shiryen sun zo muku, ni Yahaya Hassan Iyatawa da na jagoranci filin ke cewa mu lafiya.